Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, kuma sarki yaƙi na Kudawan dambe, kuma ba kude a wannan harka ta dambe, wato mai sha'awar kallon dambe. Alhaji Aminu Mai Unguwa, ina tare da kai, zan so ka gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda masana dai makalla suka sani, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, kuma fiya-fiya na Kuda an dambe.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, a wannan harka ta dambe gani tare da kai yau a Abuja Diye. Kafin mu dan yi nisa dai, zan so ka dan bar tarihin ka kaɗan kafin mu tsallaka wani fagen.
Wato tarihi na shine, ni dai bakude ne na asali sama da shekara 25 zuwa 30, kuma duk 'yan dambe na da da na yanzu duk mun kalli wasansu kuma mun kalli farin ciki. Amma babban problem da muke samu yanzu na yara matasa a harkar dambe da kudu da gurumada da Jamus na yanayin shaye-shaye da rashin yin biyayya ma uwayen gida. Amma mu dai kamar mu ɓangaren mu a kudu, gaskiya muna samun biyayya, amma ka san dole akwai ɓata gari a cikin kudawan, yaran ne ba sa jin magana.
Alhaji Aminu, misali yanzu ka kai shekara nawa kana kallon dambe?
Yanzu akalla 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 na kai shekara 28 zuwa 30 ina kallon dambe.
Haka ne. To ya ake ka tsinci kanka a ɓangaren kudu?
Wato ni a matsayina na Bakatsine, haifaffen Katsina, kuma ɗan cikin garin Katsina, ɗan Ƙofar Marusa, dalili da ya sa lokacin da ake ƙungiyar dambe, wato Alhaji Abu na Gambarawa, wanda ake dambe lokacin a Mango a garin Katsina, wato Kudawa an sabke su a unguwanmu ne a Ƙofar Marusa. To tun muna 'yan yara sai muka saba da kudu, amma in ka lura asalin ba Katsine, to za ga ba Jamushe ne. Ni kuma ba na son Jamus, ni da Jamus sai duka.
Haka ne. To misali a wannan shekaru da kai kana ɗaukar dambe, a da akwai 'yan dambe a kudu sosai sosai, wanda yake da kudu ta yi suna a harkar dambe. Zan so kafin mu yi nisa, da waye gwaninka a harkar dambe a kudu?
Da kenan ko yanzu?
Da.
A to ai da gwanaye na suna da yawa gaskiya. Ina iya dan baka misali, in baka kamar guda biyar. A can da kafin ma su Jafar Kura su tashi, kaga ai muna da su Dogon da Kidaka, su Daga dan mutanen Kano, su Sa'idu dan mutanen Wasagu, su Garba dan mutanen Wasagu, su Haruna Gaza Boys in mun te Kaduna, su Bala Kaura. To baya baya da su kwanta, sai muka zo muka yi su Sikido, su Alaska, su Jafar Kura, su Kasimu Mai Kasa, su Ali Mai Maciji, su Dauda Kanan Ali Mai Maciji, su Sarkin Gida, su Bosha Shagon Bata Je mu ba.
Haka ne. To misali idan ka kwatanta waɗannan jarumai da ka lissafa da yanzu, ya kake kallon jaruman yanzu da jaruman da a ɓangaren kudu kenan?
Ai akwai bambanci.
Me bambanci?
Wato 'yan damban da, respect ɗin da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ɗan damban da in yi hango mai gidansa, wallahi in yana ma shan sigari ko wuyi, daga nesa ma zai riƙe ta ne a hannu. Amma 'yan damba yanzu da ke yawo da karuwai da barazana ma cewa su ga ɗan damba ga karuwarsa, ko kuma ya riƙa ganin cewa shi isasshe ne, kama nemo mai lakanin ka bashi, ka ce ga abin da kake so ya yi da kuɗinka, amma ba zai je abin da ya kamata ba, sai ya riƙa ganin cewa shi isasshe ne, shi gwani ne. To mu a irin haka, in dai ɗan damba zai mana haka a kudu, to muna dealing ɗin shi. Babu wani yaro a kudu wanda ni zan ce mai ga abu ya ƙi. To in koye haka za mu samu matsala da shi duk damban sa, saboda kahin a haihai ma kuɗin ya same mu, kuma kuɗin zai ban mu, domin mu kuɗin ta zama jinin mu. Ba mu ba aikin 'ya'yan jamawa bare 'ya'yan gurma da matanmu.
Misali Alhaji Aminu Mai Unguwa, kamar yadda na ce maka da kun yi 'yan dambe. To amma yanzu mutane 'yan kallo da ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus suna ganin ba ku da wani gwani ɗaya da za ku ɗaga a ɓangaren kudu ku ce shine gwanin ku. Ana ganin kan ba ma ku da 'yan dambe yanzu, sai dai kama kame.
Wannan ra'ayi ne irin na Gurmaɗa kuma da ra'ayi irin na jamawa. Ai har gobe da ni ake damawa. Sannan kuma na daɗe ina gaya wa mutane akwai employing, akwai sabbin yara da muke training ɗinsu, ba ma son mu nuna su. Muna so in muka fiddo su, su addabi dambe, su addabi duk wani gidajen dambe. Suna nan da yawa kuma a garin Jigawa, a garin Haɗeja, a garin Gumel, a nan suke. Wannan magana, wannan alkawali ne, yara sama da guda 15 ko 20 zafafa waɗanda ko gora ba sa ci bare neman mata.
To ai yanzu ba ku fito da su ba kenan, za ku fito da su yanzu. Muke magana yanzu recently su an ce ba ku da gwanaye.
A wannan magana ce, shekarar nan ba ta karewa sai kaga gwanaye na wanda kawai daga da in suka fito kawai kashi za su ci gaba da mamaza, kuma ko yanzu ana damawa da ni.
Yanzu ana ganin fa a kudu in ka cire Bahagon, in ka cire Dan Alin Bata Isakka, ka cire Rabe, ka cire Ebola, ba ku da wani wanda ku ɗaga shi ku Tallata shi cewa shine gwanin ku.
To ai tun lokacin abin da ake gaya ma jama'a, gwani gwani bai karewa a kudu, kuma har gobe wanda baka sani zai hito ya zo ya ba maza kashi. Shi ai haka dambe yake. A kowane lokaci gwani na iya hitowa, ana ganin gwani ne, sai ya kashe wannan, ya kashe wannan, sai ga sunansa ya ɗaukaka. Kamar yadda na gaya ma, yadda kake so in baka sata ansa, ba zan baka sata ansa ba sabbin yaran nan, saboda ina ga kamar kana da alaka da jama'a da Gurumada, ka ba su sunayen yarana a fare masu surkulla kahin in zo. A'a, ina yarana na fitowa, kai da kanka za ka riƙa cewa maganar da Garkuwan Kuda ya gaya ma haka ne.
Yanzu da kenan za ku ana ganin ma haka kun koma yanzu saboda rashin 'yan wasa kun koma sayan 'yan wasa.
A wannan ai ba sai mai kuɗi ke saye ba, ai sai mai kuɗi ke saye. Kuma dama wannan sai 'yan wasa, dama asali ai Alai Sule Zurmi shi ya mana akan shagon mai rangwangon, mu kuma muka zo muka rama a shagon mai hura a Abuja. Mu muka yi wannan da ni da Alai Tanko. Dama wannan abu ne wanda ake yi, kuma ko yanzu ƙofa buɗe take, ko ba Gurmaɗe ko ba Jamushi, in ya ga Jamus ba a bashi kuɗi ya taho, mu za mu anse shi hannu biyu, saboda ai ɗan dambe yanzu ya zama kamar ɗan ƙwallon buga Premier. Ba ga ko shekaran jiya ba zuwa jiya Cristiano Ronaldo ya dawo United. Ai ɗan ƙwallo in ya nuna ga inda yake so a bashi to. Saboda haka mu yanzu haka daga yin wannan mun yi magana da wasu 'yan dambe, wai za a ba su kaza za su dawo. So muna nan muna shirye-shirye, ƙarshe ma kila sai na anshe 'yan wasannin gaba ɗaya, saboda mu muna da masu zuciya.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, ka daɗe kana kallon, kana harkar nan ta kallon dambe. A cikin ƙungiyoyin dambe a Najeriya, akwai ƙungiyoyin dambe a Najeriya da yawa. Me kuke so kuma me kuke ganin ƙungiyoyi na dambe suna yi wanda ba daidai ba, sannan me kuke so su gyara?
Wato ni duk wani ƙungiya da ke Najeriya ba wanda nake ganin laifinsa, saboda magana ta Allah, ƙungiya abin a yaba masu ne. Babban matsala mu da ƙungiya da ba su iya haɗa kawunan su ba gaba ɗaya a duniya. Amma ba da za a kai blaming ɗin ƙungiya ya gina gidan shi, ya kira ɗan dambe, rashin lafiyar shi da mine ne, kai a matsayinka na ɗan kan lokaci kai ga abin da kake so sai ƙungiya ya ma. Idan kana da yadda za ka yi ka taimaki ƙungiya, ka taimaki ƙungiya. Kamar mu yanzu yadda muke manyan supporters na Najeriya, duk ƙungiya in yanzu ɗan Liti ya buga man waya ce ga abin da yake so, in dai bai fi ƙarfi na ba zan masa, saboda ni mai ra'ayin harkar ne. In ya bari, wa zai riƙe man kana? Idan Fiyalo ya ce yana da buƙatar wani abu a Najeriya, idan ban masa ba, in na bari wa zai riƙe? Ai lokacin da ya bari su Bolo su waye sun riƙe, ba su iya ba. So saboda haka matasan jihar Kaduna ma suna alfahari da Fiyalo, saboda yau ba wurin zuwa a Najeriya in yamma yayi a Kaduna. To wannan wasan shi ke rage wa mutane hawan jini. Saboda haka ni ƙungiyar dambe shawarar da nake ba su abu ɗaya ne: a kullum ƙoƙarin da suke su ci gaba. Kamar yadda muka sani, 'yan dambe da yawa ga sunan suna gine-gine, suna da motoci, suna tafiya Saudiya. Muna alfahari da su ci gaba da yin abin da suke yi wanda zai fi na da, ya zama kamar yadda WrestleMania yake, ɗan dambe yana iya ma kansa abin naira miliyan 1 ba tare da ya rince ido.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, ƙungiyoyi na dambe suna gani kamar nan ba da daɗewa ba harkar nan ta dambe ma za ta lallace gaba ɗaya, sakamakon yanzu 'yan dambe, wato ƙungiyoyi suna ganin cewa 'yan kallo wanda ba su san cin ɗan dambe ba, san shan sa ba, san rashin lafiyarsa ba, san wajen kwanciyarsa ba, suna tsomo musu baki da kuma hana ɗan dambe abin da ƙungiya ta sa shi. Ya kake kalla abin, hakan ne ko ba haka ba ne?
To wannan kawai ra'ayi ne irin na 'yan kallo. Wato ɗan kallo, abin da ni nake nufi da ɗan kallo, idan kana da abun ba ƙungiya ka bashi, in baka da ba abun bashi ka sa mai ido. In kana da abun ba ɗan dambe, ka lura ko ɗan dambe, idan kana ba ɗan dambe, ni yanzu abin da yasa a kudu duk wani ɗan damben kudu ba da gagararren sa, ai ba wani wanda ya isa ya man renin wayo cikin 'yan damben nan. Zan nemo maka lakani kuma zan ɗauki kuɗi na in baka, kuma in na kira ka baka zo ba, in ƙyale ka in kama wani. In ko da bana yin haka, ai kaga ɗan dambe in kai mai ihun banza baka raba shi da mai indomin ba, bai maganin darajar ka. Kana ma bashi a kare, to bare baka bashi. Saboda haka dole a riƙa ma ƙungiyoyi adalci, saboda a ɗaukaka wannan al'adai. Al'ada ce tamu wadda muke alfahari da ita, mu ga tahiyar da take yanzu. Domin da baya ai an yi hira da manya-manyan 'yan dambe, kashin banza suka sha. Duk irin damban da su Jafar Kura suka yi, da Allah ya sa suna da rayuwa suke mu wannan damban, da yanzu Kura motarsa ta fi 100, Sanin gidan ɗan Kanda da gidan shi ya fi 100, saboda suke ba da jiki a bige su, ba alaye ba mine ne, tun ƙarfe 4 Kura ya hunci. Amma ɗan dambe yanzu sai 6:30 ma zai zo, yana cikin rocin shi da ƙwayar shi, ya cire rigarsa ya miƙa makaruwarsa, kuma shine gwani. Ai kaga harkar ta lalace. To muna so mu martaba harkar ta mu daraja ta duniya a gani, saboda mu ba mutane mamaki, Mu ƙara ma abin modernizing ya zama abin zamani.
Akwai wani abu da yake ciwa wato ƙungiyoyi, wato yake ci musu rai, ko mu ce yake ci musu zuciya, ganin cewa ɗan ƙungiya za ta ɗauko ɗan dambe gwani ta ɗauko shi jinga kamar 100,000, 150,000, 200,000, amma sai ka ga ɗan damben wannan gwanin ɗan damben wai ba zai dinga dambe ba, kuma sai an sa masa damben kuɗi still a gidan da aka ɗauko shi. Hakan suke ganin cewa lallai nan gaba damben ma zai lallace gaba ɗaya.
Gaskiya ne, Fiyalo ya ma wannan complaint. Duk 'yan dambe ga ruwa ga komi jinga suke yi da su. Amma kuma in ka tsaya ka duba, shi ɗan dambe tun asali abin jinga ta kawo asali. Don ban manta shekara 20 da wani abu, wata rana Jafar Kura Alhaji a shiga ciyawa muna tare da Raba Sarkin Aska, aka ɗauko shi tare da mutanen shi, da ya zo ya gaba abokan dambe ya ce ma ƙungiya ku yi jinga da wa'annan mai dambe da su. Abin asali ya ɗauko, sai dai ka ce na yanzu 'yan damben yanzu cin amana da rashin sanin
Abin da suke magana shine bayan kai jinga da ɗan dambe kuma wato ka ɗauko shi jinga, ya kamata ya zo ya ma damben jingarka, amma 'yan damben ba za su dinga yin damben ba kuma sai an sa musu wani damben kuɗi again.
To ai abin da ya lalata abin kenan. Yanzu shi ɗan dambe in yana kan lokaci ƙoƙarin shi yake kawai a sa mai mota ko a sa mai kuɗi, saboda gani yake ko ya faɗi zai samu kuɗi. Amma idan ka tsaya ga kana jingarka kuma aka neme ka wani wuri damben kuɗi, sai ka nemi alfarma daga ƙungiyarka cewa a'a, za ka yi damben kuɗi da wani wata ƙungiyar, za a yi maka alfarma. Ai ɗan dambe dama ba ɗan damben Kano kaɗai, duk ɗan dambe ba zai zama ɗan damben Kano ko Kaduna ko Abuja ba. Dole ya yawo ta Lagos, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi. Eh? Yanzu gashi nan irin su Doron Baga, su ina ne, su Unguwan Magaji, gashi nan duk dambe ake. Kuma wani yaron sai ya je wurin ya ɓoye ma ba za ka san ya je ba.
To Alhaji Aminu, mai abu na ƙarshe, wani jan hankali za ka yi a matsayinka na tsohon mai kallon dambe ga 'yan dambe na farko, sannan kuma ga su ƙungiyoyin?
Wato jan hankali
Sannan kuma wanne jan hankali za ka ga supporters su cire, wato su zama kai ya zama abin da ba ruwanka kana sa baki?
Wato supporters kowane lokaci, kamar irin mu yadda duniya ta san cewa mun zama manyan supporters, maganan mu ma kafin mu yi ta sai mun san me za mu faɗi, saboda mutane za su bi magana na a YouTube su ce wane ya kwafsa. Muna maganan nan da kai, muna magana ne duniya na jin mu. So yana da kyau idan za ka yi ma kanka adalci, to kai ma wa'anda suke huɗan nan adalci. Mu dai a matsayin mu masu son harkan nan, muna alfahari da ƙungiyoyi su tsaya su abin da ya dace da yaransu. Dan dambe ba ka iya raba shi da ƙungiya da yadda kake so. Ko ka janye shi a ƙungiya, gobe sai ya koma ma ƙungiya. Saboda duk irin yadda kake so, in ƙungiya bata kira shi ba, kai ai ba za ka sa wani wuri ba ya zo ya buga a gani. Dole sai gidan dambe. To muna jan hankali ga su 'yan dambe su kyautata ma wanda suka san suna masu kungiyoyi, kuma su kyautata ma 'yan dambe, su kuma tsaya su riƙe sana'a su. Muna son damben nan in Allah yadda 223 ya zama abun mamaki a duniya.
Alhaji Aminu Mai Unguwa, mun gode.
Wanda suka son ya buga musu damben mota. A'a, ni ba wa ɗan mutum kowane kawo damben mota yanzu wanda za a yi Lahadi da aka yi damben mota a ban ruwana ban sani ba, su kawo, kowa ya kawo. Gurma da su kawo wanda zai buga musu damben mota, kudu su kawo wanda zai buga musu damben mota, ban koma laifi. Amma jami'an tsaro kuma su waɗannan zan aje su ƙasa, zan aje jami'an tsaro. In an fara damben mota sai an yi shi. Kuma ni damben mota in dai Allah ya so da iko Allah in yi shi bai koma kai malece. Bakin sahe ya ƙare, bakin sahe. In an buge, in ba a buge ba, to a raba musu mota nan wurin nan da sun kai, kowa wuce, a wuce wurin. An daina kai malece damben mota, bakin wurin nan nan za a raba mota. In an buge, in ba a buge ba, nan za a raba mota. Za ka ga arewa ku kawo wannan kusa ya buga muku damben mota, gurma ku kawo wannan kusa ya buga muku damben mota. Kan in yi abu ku kula ina.
Yawa da bakin arewa sukan na dare har gari ya waye.